Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yanzu saurari bayanin Sheikh Muhammad bin Usman wanda ya a cikin kuɗubar Juma'a, inda ya ɗan shafi abin da ke faruwa da Sheikh Lawan Abubakar Triumph, sannan a ƙarshe ya addu'a akan Allah ya zaunar da Kano lafiya. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, har yanzu malaman Ahlus Sunna na nan na ci gaba da magantuwa game da lamarin da ya shafi ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph, inda 'yan biɗa ke ganin a sam abin da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ya faɗa ya taɓa janibin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan ba ku manta ba, mun kawo muku jawabin Sheikh Muhammad bin Usman ɗin a yayin da suka fito daga wajen tattaunawa akan abin da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ya faɗa. Wanda har da shehin malamin a cikin waɗanda gwamnatin ta naɗa za su tantance kan maganar da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ya faɗa. Ya faɗi kuskure ko kuma daidai ya faɗa. Wanda a lokacin har sai da 'yan jarida suka yi shira da Sheikh Muhammad bin Usman ɗin akan abin da suka tattauna ɗin. Inda ya bayyana cewa sun yi nasu kuma sun miƙa gwamnati abin da suka gani, saura hukuncin gwamnati. Inda yanzu a cikin kuɗubar Juma'a ya yi jawabin jan hankali sosai, duk da bai nufi abin kai tsaye ba, amma ya ɗan yi shara akan abin, inda daga ƙarshe ya addu'a akan Allah ya zaunar da Kano lafiya. Ga kuma jawabin kuɗubar tasa, ku saurara.
Godiya ta tabbata ga Allah mai jibintar lamarin bayi salihai kirkaka daɗaɗa masu tsada tsayayyu kuma akan hanya madaidaiciya. Allah ka sanya mu cikin su. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga bayinsa waɗanda ya zaɓe su, a saman su gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon da duniya ba ta taɓa ganin iri, bal ɗan adam gaba ɗaya bai taɓa ganin mutum irin Annabi Muhammad ba, kuma za a sake gani ba. Kyautar kenan ɗaya ɗaya, guda guda. Mai arziki wanda ya riƙe wannan kyautar. Riƙe kyautar shine ka bi shi, ba ka ƙirƙiri abin da bai yi shi ba, sai ka zama maƙaryaci cikin son da kake. Duniya sai ta gane, ok, ashe akwai abin da kake so ka fito da shi, amma bari ka raba da Annabi. To da riga an gane bes, an daina bacci yanzu, kowa idan sa tartar waye karatu. Kawo ƙarya sai a kwarara mata tocila na suna ce ƙarya ne wannan, ka shiga babu akul. Allah ya riga ya cika addini shi. Bayanai kan wannan daki-daki za su zo a lokaci na gaba. Yanzu muna cikin gaban da ba lokacin ma bayanan ba ne tuku. Kowane loto da zamanin magana shi. Amma a yanzu magana ta ina yi ne akan haramcin zagin sahabban Annabi Muhammadu. Inda za a tambaye mu wane ne sahabi, ai an sha faɗa, ya fi sau shurin masaki, ya fi sau kwankwan bilo. Wane ne sahabi? Wancanan ka mutumin da ya yi zamani da Annabi Muhammadu, na farko kenan, ya yi imani da shi, na biyu kenan, ya mutu akan haka bai ridda ba. Wannan shi ake kira sahabi. A lokacin da ka ce wanda ya zamani da shi, ta ai ba mace Abu Lahabin ya zama da shi, amma ai bai imani ba. Mu mun imani, ba mu yi zamani ba. Shi ya zamani, bai imani ba. Ya Allah! Sannan bayan imani ya doge, ya ɗore, ya tafi akan imani har mutuwa. Waɗancanan kasifofi guda uku dole dole ne, tilas tilas ne sai sun tabbata kafin ka sa hula da rawani na sahabbantaka. In babu su, babu sahabbantaka. Wannan mukami na sahabbantaka ba a samu a kwalin digiri na jami'a, ina, an wuce wannan gabar. Ba a samu a kasuwancin ne da fataka da taro da kwandala a yaren zamani, an wuce lokacin. Zaɓi ne, mai duka ya zaɓi abin da ya zaɓa. Wa rabbuka yakhluqu ma sha wa yakhtar, ma kana lahum al-khiyara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Ya faɗa cikin hadisin Ibn Majah, hadisin da Imam Al-Albani ya sahaha, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, haka al-Imam al-Bukhari, Muhammad ibn Isma'il, hadisi tabbatacce duk sun ruwaito. Annabi yana cewa kar ku zagi sahabbaina. Ka duba, a kul kuka zagi sahabbaina. To wannan magana tana da ban tsoro, tana kuma da ban sha'awa, tana kuma nuna hanya ga wanda ke da hankali. Sannan sai ce na rantse da wanda rayuwa ta ke hannun shi, sallallahu alaihi wasallam, baya rantsuwa sai da Allah mahalicci. Kai ma in za ka yi rantsuwa, rantse da Allah ko ja baki kai shi. Na rantse da wanda raina ke hannun shi, inda ɗayanku, ka duba, wallahi inda ɗayanku zai ciyar da dukiyar da tarinta, tarin ya kai girman dutsen Uhudu. In ka san Madina ka san Uhudu ai. Tsayinsa kilomita 8, faɗinsa kilomita 4. Inda ɗayanku zai kashe dukiya da ta kai tari tulin tarin dutsen Uhudu, wallahi ɗayanku ba zai kai mudu ɗaya da sahabina ya bayar ba. Ya ce ko da rabin shi. Wane mutum? Sahabbai a gashe ku. Mai duka ya kai ku inda ya kai ku don daga darajar ku da fifita ku akan waninku. Ku kalli ku ko wanda ke ba da bayani a kanku shine asdaqul qa'ilin, da yafi kowa gaskiya baya ga Allah ta'ala. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa, baya magana kan son zuciya. Amma ni zan iya yi, kai ma za ka iya, li'annana bashar. Shi ko Allah ya kare abin shi, in ya faɗa gaskiya ce, in ya kalla alkhairi ya kalla. Shi yasa son shi addini, kin shi kafirci. Ka kuskura ka taɓa darajar shi sai ka lalace. Amma so ke taɓa darajar Annabi? So waye? Za mu samu lokaci kamar na ce kowane lokaci da lokacin shi tukun. Amma me za ka ce game da wanda ya ce wacce ta yi mafarki ta gara kuma sai ce wai Annabi ne? Wace tsaya ce wannan haka? Addinin manzon Allah kenan. So yake cewa akwai matsayin da idan ka kai ma sallah ka daina kwana 40. Shi ne addinin Annabi sallallahu. To lokaci na zuwa da sai a feɗe biri har jin dama an daɗe ana feɗewa. To amma shi wani lokaci zakara garin tone-tone sai ya tono ganyen kashi. To an zo lokacin watakila. Rike sunna, so sahabbai, ka dage. In duk duniya ta juya baya, ita harka. Al'ibratu bil haqq la bil kasara. Manta da wawaye. To dama wawa bai wata mai kake tsammani, mai kake tsammanin kare yayi in ba haushi ba? To so kake yi guda. To ba zo kan magana ba, lokaci na zuwa. Amma da yardan Allah, al'alla lokacin tafsiri yau mu ƙara fito da bayanan malamai kawai kan sahabbai. Wannan za mu ɗan taɓo lokacin tafsiri dan Allah. Haƙƙi ne akan waɗanda suka sani su yi bayani. Allah ya ce latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Wallahi sai kun yi bayani, kada ku ɓoye. Ku ɓoye sai Allah ya la'anci ku. To kake shayi lokacin bayyana gaskiya? La ya akhi, sai dai komai akwai uslubi shi, komai da salo shi. Akwai ilimin da bayyana shi ba lokacin bayyana shi bane. Akwai cycle ɗin da sai a cikin cycle ɗin malami ake bayyana shi. Dan kusa da duk inda abu ya zo sai mu kalli ijabiyar da salbiyar, amma duk ba lokacin bayani bane a yanzu. Yanzu mawkifin huɗuba ne, ku ji waɗannan daga baki. Dan kuna tsammani ku ji daga bakin mu, to kun ji kenan a wannan gabar. Kafin mu feɗe biri har jela, kila mu kurin ya fata gabarin shigar sa biri ne, amma lokaci na zuwa. Amma yanzu wannan makami din shine wannan. Al-Imam Subuki yana cewa mabauta ilimi sun yi ittifaqi duk waɗanda suka la'anci sahabbai kafirai ne, domin sun ƙaryata faɗin Allah. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da Su sahabbai su ma sun yarda da shi. To in dai har Allah ta'ala ya yarda da su, to zai zama mummunan ta'addanci waɗanda Allah ya ce ya yarda da su ka ce za ka la'ance su ko ka ce za ka zage su. Kenan kamar kana cewa Ubangiji ai baka san su ba, lalatattu ne, mu ne muka san su. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala kuma ya faɗa ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, waɗanda suka riga kowa shiga musulunci 'yan sahun farkon nan su wane ne? Sai Allah ce minal muhajirin, da kai tun da suke. To kaga ba ni ba ne, dan ni ba muhajiri ba ne a wannan ma'anar. Haka Allah ya faɗa a cikin aya ta 100, sura ta 9, at-Tauba. Waɗanda suka riga kowa shiga musulunci 'yan sahun farkon nan su waye? Minal muhajirin wal ansar, daga cikin waɗanda suka daga Makka muhajirun da kuma al-ansar mutanen Madina. Ya faɗi sun mutum biyu, muhajirai da al-ansar. Sai ce walladina tabauhum bi ihsanin, waɗanda suka bi su da kyautatawa. Sai ce me? Radiyallahu anhu wa radu anhu. Subhanallah, Allah ya yarda da su kuma sun yarda da shi. To yanzu wanda Allah ce na yarda da shi, kai a yau ka zo ka ce mutumin banza ne? Ashe Allah kenan kake tuhuma, wato Allah bai iya zaɓi ba kenan. To faɗin wannan magana kafirci ne. Allah ka kiyashe mu. Kuma kun ji na gaya mu, ya ce kar ku zagi sahabbai na fa, wallahi inda ɗayan ku zai kashe kuɗi da ya kai girman dutsen Uhudu ba zai kai mudu ɗaya na sahabi na ba ko rabe shi. Kuma ku lura, wannan hadisi annabi yana faɗa ne yana raba gardama tsakanin sahabbai ne guda biyu, tsakanin Abdurrahman ibn Auf da Khalid ibn Walid Saifullah. Kaga duk sahabbai ne, amma shi Khalid ya musulunta ne daga baya, Abdurrahman ya riga shi. Abdurrahman yana cikin al-asharatul mubashshara, guda goma da aka ba su aljanna. Sai suka samu tankiya, annabi ce kai Khalid, Khalid ba sahabi, kar ku zagi sahabbai na fa. Shi ma sahabin ne ito, amma wannan na sama ne, yana da high grade. Ka duba, ashe seniority suka ce matters, tana da matsayinta. Sahabin ne fa annabi ke masa gari, ba wai ainihin farar hula iri na ba ne. Sahabi ne ya ce kar ku zagi sahabbai na. To kai da ka zo wannan zamani, Anas ɗan Malik, akwai wanda ke ɗaukan Anas ya dinga cin mutunci shi a garin, kuma yana wai kare daraja annabi ke. Shine Imamu Subuki ya ce sahabi dai idan ka zaga, to kana kallon institution na sahabban da kake kai mai hari, kuma annabin kake so kai ataki, saboda zagin ɗan aike zagin ma'aikin ne. Aka ce wani mai kuɗi ya turo maka naira miliyan 100 daga Lagos, Allah ya kawo. Aka ce wane Allah ya ce aka kama, sai ka kunduma wa ɗan saƙin zagi, a ya ba kuɗi sai tafi da shi. Shi suke nufi da zagin ɗan aike zagin sabon ne. Sabai su ne ‘yan aikin, to ka zage su kenan, ashe sabon kake so ka zaga kenan, sai dai dan mutum ga falalle. Anas dan Maliku, Annabi sallallahu alaihi wasallama, zan jaddada magana akan shi, dan shi ne muka ji wasu daga cikin jairai ke attacking da shi. Ya zauna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi masa hidima shekara 10 cur. Bayan shekara 10 manzo Allah ya bar duniya, Anas yana ɗan shekara 20. Sai ya Madina ta yi masa duhu da shi, wallah ba zan iya zama cikin ta babu masoyiya ta. La ilaha illallah. Anas sai hijira ya koma Basra. Lokacin da Anas sai da Annabi mishi Allah ce Allah ya baka tsawon rai, sai da ya rayu shekaru 100 kyam kyam Anas. Allah ya baka ‘ya'ya, sai dai ga ‘ya'ya kyankyasa su ma 100. Allah ya baka dukiya, sai da ya ga wato sai ya yi kayan raƙuma na ainihin tufafi da abinci daga Sham zuwa Makka.
Wa ya maka addu'ar manzon Allah ba ta keta samaniya, sallallahu alaihi wasallam? Anas ya koma Basra a wannan lokaci a daular Banu Al-Abbas, zamanin Harun Rashid, sai Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi sai ya gaya ma Anas dan Malik bakar magana, ya ce ya Unais, ya sakhara shi, kai ne baka goyi bayan mu ba ko? Saboda wai bai tafi akan siyasar sa. Ya gaya ma Anas bakar magana, ya ce me kake nufi? Ana sahibu Rasulillah, na fa ga manzon Allah. Sai ce duk da haka dai. Anas dan Maliku radiyallahu anhu sai ya rubuta ma Harrush, ya ce ga abin da fa ainihin Hajjaji ya gani. Hajjaji ce kai Haruna, ke ce kai Hajjaj, ka san wa kake gaya ma haka? Tare da ya san Anas baya tare da shi a siyasar mulki, amma sai ya kalli alaƙar shi da ofishin annabi, ya ce akul wai ta bahaushe in kana cin ƙasa to kan ta shuri. Anas dan Maliku ya ce ya kai Hajjaj, wallahi inda za a ce da wani bai Yahude ga wani wanda ya zama ni da Annabi Musa, sahabin Annabi Musa, ko wanda ya zama ni da Annabi Isa cikin Kirista, wallahi da sun zo sun sumbaci kafar takalmin shi. Amma yanzu wannan yi ma annabi hidima shekara 10 ka taɓa shi. Ya ce to barin gaya maka ya Hajjaj, la asta'silannaka asla, sai na tumbuke ka in jijjige jijiyarka. Akul ka sake. Anas ya taɓa. Sai ka ga wani saboda tsabar jahilci yana taɓa sahabbai. Kai ka taɓa annabi kenan, domin ko cin albarkacin ya ga annabi ai ka ɗaga mai da farko. Ina malaman da suka wuce suka danne ka, suka danne ma ilimi, ba su faɗa ka ba, sai kai a zamanin ƙarshe da fitinar shi an ce kenan ta kai maka farmaki a zuciyarka ko? To ku sani sahabbai ba babban wasa ba. Allah ƙara musu yarda, Allah ƙara musu ɗaukaka, Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Wa qul kull khairin fi sahabati kullihim wala taqta anan ta'i wa tajrahu. Kar ka zamanto, ya ce duk magana game da sahabbai ka faɗi kyau game da su, kar ka zamanto ɗa'anan mai yawan suka, kana caccaka su, kai ne caccakakken dan za a kare a wulakance. Kuma son annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ga dukkanin mu'min. Alamar so din ma daga cikin alamomi guda takwas na so annabi da na lacca a kai, daga ciki akwai son sahabbai. Sai tsokaci, mai waita addu'a. Allah ya ƙara ma Kano zama lafiya da kwanciyar hankali da albarka, ya taimaki shugabanninmu da sarakunanmu da 'yan kasuwanmu. Allah ka tsaftace mana siyasar mu yadda Kano take zaune lafiya har makwabta ke zuwa samu kwanciyar hankali. Allah ya ƙara ma Kano kwanciyar hankali. Duk mai nufin mu da fitina, Allah ka kai kan shi, in zai gyaru Allah ka gyara shi. Ya Allah ka gyara kasuwancin mu. Ya Allah muna kuka zuwa gare ka taɓarɓarewar tarbiyyar yara, yawan sace-sacen waya da yaɗuwar ƙwayoyi. Ya Allah, ya Allah, mun kasa, ka kawo mana ɗauki ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arhamna, Allahumma tub alaina, Allahumma kullana ya rabbal alamin. Allah ka haska kaburburan waɗanda suka riga mu zuwa gare ka da imani. Ya Allah, marasa lafiya Allah ka tada kafaɗunsu ya Allah. Ya rabbal alamin, ka sa mu mutu muna masu imani da ya rabbal alamin. Allah ka kiyashe mu hadari a imani ya Allah, ya Allah, ya Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.